Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake sauraron wannan gidan talabijin mai ɗimbin albarka da ke zaune a garin Lagos, wato Tauraruwa Talabijin. Kusan a wannan mako Allah ya sake dawo da mu gida na Alhaji Murtala, wanda ake wato kawo muku kokawa kai tsaye ta wannan na'ura tamu. Ba ta ɓata lokaci ba, masu kallo, ku zo mu domin ganin irin sababbin baƙi 'yan kokawa da aka riga aka sake samu a wannan mako, tare da ni mai gabatar da shirya Wani M Ɗan, sai abokin aiki na da ke dafa da wannan kyamara, wato Ibrahim B Safi. A sha kallo lafiya. To masu kallo, kusan kokawa ta riga ta fara a wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wato mai baza da mai jan wando su suke ta ɗauki ba daɗi a wannan fage wanda a halin yanzu muke ɗaukar muku. Kusan kamar yadda muka riga muka yi muku bayani, ita wato kokawa duk hikima ce, sai kuma dabaru da gogewa. Kamar yadda kuke gani, wato alƙalin wasa ya kwance hannuwa domin a samu saurin yin wannan kokawa. To har yanzu ana abu ɗaya, ana ta tabarza a kusan wato har yanzu kowanne ya sakale hannun ɗan uwa, abu ɗaya ake ta yi, ƙoƙari ake a ga an ga wanda to an kama kafa. Masu kallo, an zuri kafa, an wujuju, har yanzu abu ɗaya ake yi, ba a kai ga cin magaci ba. Kusan wato alƙalin wasa yana nan yana kallon yadda kokawa za ta kaya. Kusan mintuna da ɗan dama da zuwan mu, har yanzu ba a samu inda aka samu nasarar kaye ba. Kusan wato ana abu ɗaya, sun haɗa kai kamar raguna, wato ƙoƙari kowa yake ga ya kama kafar ɗan uwansa, har yanzu ana abu ɗaya. Masu kallo, to mai baƙin wando da mai jan wando kusan su ne, kafin mu lalubo sunayensu a kuji ko da waye da waye ake. Sun kuma shiga da'irar cikin fili don su fara. Har yanzu wato kafa ake ta faman ƙoƙarin kamowa, har yanzu ba a samu cimma nasara ba. Kar ku manta muna gida na Alayhi Murtala, wanda yana ɗaya daga cikin wato mashahuran gidaje na ɗabaka ainihin wasannin gargajiya. To kusan alƙalin wasa ya sake dawo da su tsakiya don ganin yadda abun zai kasance, kowa a yi a idansa ya gani. To har yanzu ana nan an haɗa kawuna, kowa ƙoƙari yake kama kafa ɗan uwa, ma abin har yanzu ya ci tira. Kusan masu kallo, abu ɗaya ake yi har yanzu, suna nema su fita daga cikin da'ira, alƙalin wasa ya sake dawo da su cikin dai wato ainihin tsakiyar wato fili. A wannan shine wato a karo na uku inda alƙalin wasa ya ce tunda babu inda wanda ya yi nasara, to da aka riga aka samu ladan gabe. To masu kallo, kusan yau muna ganin akwai sababbin 'yan kokawa da suka riga suka yi takakkiya daga nahiya daban-daban, kuma gida bisa alamu ya fara ɗaukar azama. A kusan 'yan kallo sun fara yi wa wannan guri ƙawanya, ma'ana ya fara cika da 'yan kallo. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, ne muku bayanin cewar 'yan kokawa ne daga nahiya daban-daban suka halarci wannan gida mai ɗimbin albarka na Alaba Rago, kuma wato kowanne yana jira ya ga an kirawo shi, an ajiye abin da za a riga a ta yi. To bari mu juyo tsakiyar fage mu ga alƙalin wasa waye lalubo mana a cikinsu. To masu kallo, kamar yadda kuke gani yanzu kokawa ta kaya tsakanin Basiru da Lawali, kuma Lawali shine tsugune ke 'yan dabarunsu irin na masana koko masu shiri na ainihin kokawa. Ba mu san yadda abin zai kasance ba. Har yanzu Lawali shi ke zaune, a Basiru na tsaye na jiransa. To ya gama nasa 'yan dabaru, dama ba a shiga dawa dan ƙarya. To Basiru da Lawali su suke a wato tsakiyar wannan fage na kokawa, inda Lawali shine ke sanye da wando wanda ya kasance mai ruwan goro. Shi kuma Basiru ga shi nan an sa wato dama, alƙalin wasa ya ba su dama. Basiru da Lawali suke wato cikin tsakiyar wannan fage, kuma za su riga su fara. Masu kallo, ku biyo mu domin ganin yadda wato shirin zai kasance wannan kokawa a wannan gida na gidan Alayhi Murtala wanda yake a wato Alaba Rago. Kar ku manta gidan talabijin na ainihin Tauraruwa da ke nan Lagos. Masu kallo, mun so mu ga waye nasara tsakanin Lawali da wannan, amma ga wasu sun fara.
To masu kallo, kusan wato kokowa an riga an fara ta, kowa na ƙoƙarin zabarin hannun dan uwansa, domin hannu shine wato sanin makama ko jego na kokowa. A kafa ake ta nema, har yanzu ana abu ɗaya masu kallo, a kusan wato ana ta taburza, har yanzu ƙoƙari ake a ga wato ainihin waye wanda zai nasara ya kayar da dan uwansa. Ana tsakiya ana faman ta taburza, an riga an rungumi juna masu kallo a kusan. To gashi nan dai ana nan ana abu ɗaya, ana ɗauki waɗannan lillahi wannan ilaihi raji'un. Masu kallo, wannan shine duka ɗaya daga fara har an riga an kai an nasara. Wanda ya nasara ya karɓi wato ladan kokosa ya ƙara gaba. Kar ku manta gidan talabijin na Tauraruwa ke kawo muku wannan kokowa kai tsaye na gari na Lagos. Kuma 'yan kokowa ne a wannan gida a wannan lokaci, wato baƙi da suka riga suka halarci wannan gari na Lagos don ɗabbaka ainihin wannan al'ada ta Hausa. To kamar yadda Bahaushe ya riga ya sani, a kokowa na ɗaya daga cikin wato al'adarsa ta usuli tun tale-tale, wadda yana ɗaya daga cikin abubuwa da ake nishaɗantar da juna da kuma wato ainihin jan hankula ga wato abokan masu kallo. To gashi nan an sake wato shigowa fage inda ana nan ana ta faman wato kama-kaman hannu, tafa-tafa ake yi, duk wani salo ne da dabarun yaƙi wanda wato kusan kowa ƙoƙari yake. To gashi nan an tsaya kamar zakaru, ƙoƙari ake a ga an samu lagar juna, hannuwa kuma sun yi ƙasa, kawuna kuma ana gurza su. Masu kallo, to gashi nan an wato kai fare ga ainihin kafa, sai dai har yanzu ba cin nasara ba. To ana abu ɗaya, ana abu ɗaya, gashi nan dai, gashi nan sama da shi, sama da shi, ya ƙi kayuwa, sama da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo, kusan a wato Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ke gane ta, da ganin yadda kokon nan ta fara mun san wato da wuya mai bakin wando bai je ƙasa ba. To kusan masu kallo, sai dai ku yi mana uzuri dan sababbin 'yan wasa ne muka samu wanda sanin sunayensu sai a hankali, in Allah da za mu binciko mu ga mu ji sunayensu. To gashi nan an riga an sake farawa. A ka'idar ita kokowa dama haka take farawa. Wannan lillahi wani an binciko ɗaya. To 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 kaji kowa ya bankara juna, an bankara juna, abu ya faskara dai, kafa ake nema, kafa ake nema, abu ya faskara. Ana abu ɗaya, ana abu ɗaya dai, sun sarƙafe juna, sun sarƙafe juna masu kallo. Ƙoƙari ake dai a kamo kafa, har yanzu dogo da gajere, har yanzu dai ana abu ɗaya. Masu kallo, yau fa gida ya ɗinke da zato, gashi nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kokowa dai santsi ce, wanda baka zata ba sai ka ga yayi nasara. A mun ɗauka gajere zai je ƙasa, amma kaga wani hukuncin Allah shine ya riga ya kai. To kusan kamar yadda kuke gani, wato kowane ɓangare ya cika da 'yan wasa a wannan gida na wannan manyan su da yaran su yau duk sun riga sun halarci wannan gida mai ɗumbin albarka da tarihi. A nan an binne kuɗi kuma shago ya riga ya ɗau kuɗin nan ya ɗaga sama da zummar yana neman wanda zai tare shi. To masu kallo, an shigo tsakiyar fage, an sake samun wato waɗanda za su kara a wannan lokaci kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Kuma wato kowanne yana ji da kansa, kuma kowa yana wato shirye-shiryen fara wato wannan kokowa. Gashi nan an fara gaisuwa kamar yadda aka riga aka saba ta kokowa. To an fara jan hankali, tafa tafa kafin a fara kai ga jan kai, domin sai ana taɓa kai sannan wato ake fara samun luga. To kusan wato ana abu ɗaya, Masu kallo, ana abu ɗaya. To, kokawa ta kama. Alƙalin wasa ya ce sun fita daga da'ira su dawo tsakiyar wato ainihin inda ake so a samu. An sake koma turmi na biyu. Ana ƙoƙarin da to ya kuwa shiga, ya shige shi. Ya shige shi masu kallo. Kamar yadda kuke gani, alƙalin wasa ya ce baya buƙatar a ga an sarƙafe juna. Abin da ya kamata ko a yi nasara tun da yau gida ya cika da 'yan wasa. To inna lillahi, an sumfuci ɗaya kuma wato kamar yadda kuke gani an danne ɗaya kuma shi yana ƙoƙarin kamo kafa amma ba hali. Za mu ga yadda abin zai kasance. Gashi nan ana abu ɗaya. Masu kallo ana abu ɗaya. Har yanzu dai kafa ake nema. Kafa dai ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya koya lallai. Alƙalin wasa ya ɗaga wanda ya nasara wannan karo dai ƙasa dai har fuska da kunnuwa. Gida ya ɗinke da 'yan kallo. Masu kallo kowa yana sowa da yadda wannan wato kokawa ta kasance abin ban mamaki dan sai da aka dire shi ɗan uwa da ka. To gashi na ana ƙoƙarin ganin an sake sa wata dama. To masu kallo, alƙalin wasa ya sake binne kuɗi a ga waye zai kuma ɗauka. Sai kai kawo ake yi, ana so a ga wanda zai ɗau wannan kuɗi da aka riga aka binne. Kamar yadda ido na yake ƙoƙarin gano wannan ga kamar ₦100 aka binne. Ana neman a ga waye zai tone, wanda ya riga ya ɗauko shi ne yake ga wato zai cimma nasara a kokowar gaba. To, duk wannan wani washi ne da ba da tsoro ga abokan ainihin kokowa. Ga wani nan ya riga ya ɗaga ya ɗauka, amma dai har yanzu dai muna nan. To mun samu wasu 'yan yara wato abun ban mamaki masu kallo. A alƙalin wasa ya ba su dama da su ainihin gwada sa su. Ga yara nan mun riga mun abun nan. To ga yara masu kallo, muna kallo mu ga yadda yara za su kasa. Hey, hey, hey. Yara suna ainihin gwada sa'a su kusan dama an ce da rarrafe yaro kan tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai ana abu da yara ne dai. Yara ya alƙalin wasa ya ce ba a yi kisa ba, daga aka yi sama. To an sake dawo da su turmi na biyu kenan. Yaro manyan gobe ko ce yara manyan gobe sun ga yadda abin yake su ma suna kwaikwayo. To an sake koma yara dai gashi nan suna ƙoƙarin kama kafa, baki da fari, teli fari da teli baki. Za mu ga yadda wato abin zai kasance. Teli fari yana ƙoƙarin son fatan kafa amma teli baki ya ƙi yadda. To masu kallo, ku biyo mu ku ga yadda wannan kokowa za ta kasance abin mamaki da tarihi. Yara dudu ba su fi shekara da dakika ɗan ba, yan shekara 8 ko 9, amma ka gansu a fagen fama tun yanzu suna so su koyi da manya. Har yanzu telefari shi ke ƙoƙarin kamo kafa telibaki, a kusan suna nan sun sarkafe juna. To gashi nan dai ayya annan la na rado. A wanda ba mu zata ba shine ya kaye telibaki, ya kaye da telefari. An kuma ɗau kuɗi an ba su. Gashi nan sai ruwan kuɗi ake wa yaran, abun ban mamaki da sha'awa. Kare mana da su waɗannan bayan Allah yan kokowa.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan kokowa ce babban kokowa, kuma kowanne ya san menene kokowa, kar ta san kar. Ina ga an taɓa haɗuwa a baya, shi nan za su fara gaisuwa kamar yadda aka saba, an jinjina hannu. To ba abin da ya saura illa a goge gumi na hannu. To an fara wato kai raini da tabba. Ƙa'ida dan kokowa baya son a taɓa kan nan nasa, kamar raini ne da kuma wasa da haka. To an fara kama kaman hannuwa, ana taɓa kai. To masu kallo, kusan wato wannan kokowa babban kokowa ce wadda za a so a ganta domin gwani da gwani ne. To an fara fa. To kayya kayya, gashi na fa an fara fa, ana abu ɗaya masu kallo, an haɗa kawuna. To da kawunan nan kuma masu kallo sai kafa. Ana nan dai ana abu ɗaya, an jawo an jawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma bai je ƙasa ba. Har yanzu dai ana tsakiyar fili, ana abu ɗaya, ana bincika juna. Har yanzu alƙalin wasa sai wato kewaya sai yake. To an sambata, an sumbaci kafa, amma har yanzu ba kai ga nasara ba. Da yake gwanaye ne su da kansu in sun fita daga da'ira suka dawo. Ana abu ɗaya. Masu kallo, ba a sanin macito sai miya ta ƙare. Har yanzu dai gwani da gwani, janyo juna ake, kowa yana ƙoƙari ya janyo. To abu ɗaya ake, ga ƙarfi ga iyawa. Alƙalin wasa na kewaya su. Har yanzu ana abu ɗaya. To kai, komai da amfaninsa, ƙarfi da amfaninsa, iya da amfani. To alƙalin wasa ya ce bai yadda ba. A wato wannan shine turmi na farko. To masu kallo, ga ɗaya nan yana facewa. Fiye da aka yi ya fara sanin ina aka dosa. To an dawo. To an ya kuwa kama hayya kai jama'a. Alƙalin wasa ya ce a dawo tsakiya.
Lada ₦200. Lada 200.
To masu kallo, dama haka wasa ya gada, wani zubin akan samu tsautsayi, an ɗan karce wani gefen ido. Gashi nan ana tan abu ɗaya. Gashi nan dai. To an ɗauka, an kama kafa, an kama kafa. Alƙalin wasa ya ce an fita daga da'ira. An sake dawowa dai. Wannan shine wato turmi na uku kenan. Ana abu ɗaya, har yanzu ba cimma nasara ba.
200 kawai damunsa.
Wato kokowa dai ana ta fama abu ɗaya a idan kowa, kusan dab ake da kayan. Har yanzu dai ya juye, an kama wato kugu, amma har yanzu abu ya ƙi yiwuwa. Masu kallo, gashi nan dai alƙalin wasa ya riga ya tabbatar da wanda ya riga ya yi nasara, kuma ya ce dukkaninsu sun yi ƙoƙari. To ga wata wato sabuwar kokowa ita ma, waɗannan matsakaita aka riga aka samu, duk da dai mun saba ganin su. Ina ga Nura ne yalo wanda a baya wancan mako muka ga ƙoƙarinsa. Babu laifi, shi ma ɗan kokowa ne, sai dai ba mu sani ba, ba na jin yana cikin da'ira na ainihin waɗannan sababi. To ya kama kafa, amma an riga an sutale kafar. Alƙalin wasa ya ce bai yarda da juyin waina ba, lallai kawai a tsaya wa kokowa.
Ɗaya. Gashi nan dai. Hannu shine hikima. Hannu da ƙafa su ne kokawa. To, an sarƙafa hannuwa. An take ƙafa. Masu kallo, abin sai wanda ya gani. Aiki sai mai shi. Alƙalin wasa sai juya yake don ya ga ina bakin zare yake. Yawa, ga shi dai an riga an kama ƙugu, ma ga yadda abu zai kasance. Nura ya kama ƙugu, ya kama ƙafa. Shin yaya abin zai kasance? A haka dai mun tabbatar da Nura Yalo ya gama ma cinye kokawa, amma kuma ba lalle ba ne. Mai kallo, kuna gani an kuwa ɗaga shi sama, an ɗaga shi, ikon Allah, kamar baro, kamar wani baro. Masu kallo, har yanzu dai ikon Allah, an wuji wuji da shi, an juya shi, shi kenan. Masu kallo, kar ku manta, gidan talabijin na Tauraruwa da ke nan Legas su suke kawo muku wannan kokawa a gida, babban gida na Alhaji Murtala da ke nan Alaba Rago, Sabuwar Togo. Gida ya ɗinke da 'yan kallo masu kallo wani sha'awa, wanda dama abinda wato ya rage mu kenan, mu raya al'adarmu ta ainihin Bahaushe. Masu kallo, an sake samun wasu sababbin 'yan kokawa inda wato sun shigo tsakiyar daga, an haɗa kai, hannuwa a riƙe, hannuwa sun je ƙasa, tabbacin yanzu za a ja zamiya. To, ga su nan dai ana abu ɗaya, abu ɗaya ake. To, an kuwa riƙe ƙugu, an daga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, masu kallo, wannan da tsautsayi sai targaɗe ya faru, kuma gashin ma haka ne yake neman faruwa. Hannu ya motsa kusan kamar yadda kuke gani, shi wanda ya abin ya je yana ƙoƙarin wato gyara masa hannu. Wato yadda ya ɗauke shi ya juya shi, abin dama na san tsautsayi ka iya faruwa. Gashi nan ana ƙoƙarin gyara masa hannun dan wato lokaci guda ya ɗaga shi ya juyin waina da shi. Kusan gyara ake mutum biyu. Haka wasa ke kasancewa, masu kallo, tsautsayi na iya faruwa. To amma bisa alamu hannun nan fa da sauran gyara, ina ga kafaɗa fa ta motsu dan wuji-wuji ya yi da shi, ya juya shi, ya kuma kifar da shi ba a daidai ba. Akwai magana, akwai matsala a ita wannan hannu, musamman kafaɗa. Gashi nan wanda ya abin yana ƙoƙarin wato gyara masa. Abin ya kai ga sai ya samu guri ya zauna, ya dan dudduba hannuwan da kansa. To wannan tsautsayi dama kan faru. To kuma mun sake dawowa tsakiya mu ga su waye kuma za su haɗa a kan wato ainihin wannan kokawa. Wannan ma wancan mako mun so mu ga wannan ɗan gajeren yaro Nura, shi ma gashi a wannan karo ya dawo. Nan an riga an fara ana yi. Kusan masu kallo, to an fara fa, an riga an fara. An sabata yi shi kenan, ya so ya bulala da shi, amma abin ya ƙiwa.
Alƙalin wasa ya kalli tsawon yadda take hannun ɗaya zobe, ya umarci da a cire, saboda ɗaya daga cikin dokoki ne na kokowa kar a samu akasi a ciwo wani ciwo. An sake dawowa, wannan shine karo na biyu. Har yanzu ana abu ɗaya.
To na ƙara 200 ta zama
To gashi nan ana fama juya masu kallo.
An ƙara 200 sun zama 400.
Kusan har yanzu ana ta tabarza.
400.
Har yanzu ana abu ɗaya.
400 lada. Naira 400.
Dogo. Har yanzu ana abu ɗaya.
Ranar damusa 400. Ba maza gidan 400 ladan damusa. 400. 400 lada. 400 lada.
Masu kallo, har yanzu yara dai su suke cikin wannan, babu wata nasara ta kayarwa. To sai sambata, ana sambatar juna, kusan wato mai wayo da mai wayo ne suka haɗu, shi yasa kokowar ta riga ta yi wato tsayi.
Kuma 200 lada. Ga wani ƙarami 200.
Har yanzu ana abu ɗaya.
200 lada.
Gashi nan har yanzu dai, har yanzu ana abu ɗaya. Alƙalin wasa ya ce su dawo tsakiya.
Lada naira 200. 200 lada. Lada 200.
Har yanzu ana abu daidai.
200 lada.
Kokowa ta ƙi kayawa. Ƙarshen ta alƙalin wasa sai ya tsaye da wannan kokowa. Sakamakon lokaci na sake tafiya, babu alamun nasara. Ga gida kuma ya cika da 'yan wasa, 'yan kokowa daga wato sassa daban-daban. To, gashi nan dai har yanzu wato kowanne wayo da wayo ya haɗu, dila da dila. To masu kallo, idan hannu ya yi gumi sai a sa yashi don ya sake wato. To gashi nan ana ta abu daidai. Har yanzu dai kowa wayo ya cika cikinsa. Har yanzu ba wani alamu na wato ƙarshen ta sai alƙalin wasa ya fidda su, tunda babu wani alama na kai ƙeya ƙasa. Alƙalin wasa ya buƙaci su yi haƙuri je gefe guda su raba abin da ya sawwaƙa tun da babu kayi. To ga wasu nan an riga an sasanta su, kuma alƙalin wasa na duba duk abin da ka iya haifar da matsala wajen kokowa. Ya dubi sarƙar da take wuyan ɗaya, amma mai sarƙar ya ce ba matsala, a ci gaba. An gaisa kuma sai kuma mai rabo wannan sai an riga an buga za mu ga mai rabo a cikinsu. An riga an fara. To ana ƙoƙarin sambata juna. Gashi nan dai. To masu kallo, har yanzu kowa kafa yake kai wa fare. Ana abu daidai. Abu ɗaya ake masu kallon mu. To an riƙe hannuwa. Kusan wato sun riga sun yi wa juna. To gashi nan an kuwa shi kenan. An riga wato an riga an kaye. Alƙalin wasa ya ɗaga wanda ya nasara. A ƙa'ida mun so mu ga wato ƙeya ta je ƙasa, amma ba haka ba ne yadda alƙalin wasa ya riga nuna. Inda an riga an juye mutum bayansa ya wato hangi ƙasa, to an riga an kayar da shi kenan.
Yau gida ya cika da 'yan wasa masu kallo tare da 'yan kallo, kuma kar ku manta gida ne na Alhaji Murtala wanda yake sabuwar Togo Alaba Rago, gida wanda ya kasance ɗaya daga cikin gidaje na wato ainihin ɗabbaka wasannin gargajiya. Kuma kar ku manta kuna tare da gidan talabijin na Tauraruwa da ke nan gari na Lagos, shi ke kawo muku wannan shiri na daga wasanni ɓangaren kokawa. To an fara shafa kai a tabbatin raini kenan da tsokana, yana tsokanarsa yana shafa masa kai. Wannan tsokana ce ta hikima. Masu kallo, an fara ƙoƙarin kama hannu, an fara ƙoƙarin kama hannu, ana abu ɗaya. To an kuwa tafi, an tafi, ya kama kafa, an kama kafa. Masu kallo, gashi nan dai kafa na hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu kafa na hannu, an daga shi sama, amma ya ki, shi kuma ya samu dama, ya samu dama, ya roro wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusan ya masa harbin jaki, da harbin jaki ya nasara. Masu kallo, wannan kokowa abin mamaki ce, ban taba ganin inda aka yi harbin jaki aka yi nasara ba sai a wannan lokaci wanda wato wanda aka yi wa harbin wato jakin ya ga samu ya ga rashi, da shi ya samu damar ɗaga kafa, amma abu ya riga ya juye. Wannan abu abin kamar rufa ido masu kallo, kuma ga gida ya cike, ya cika makil da 'yan kallo maza da mata. To bari mu koma tsakiyar fili mu ga suwaye kuma aka sake lalubo mana, mai jan wando da mai bakin wando. Masu kallo, sai dai ku yi mana afuwa na samun sunayen waɗannan 'yan wasa ya ɗan soye mana tangarɗa, domin shi ainihin jami'in nasu baya kusa da gidan, ballantana ya dinga sanar da mu sunayensu. Amma haka in Allah da za mu dinga ƙoƙarin rarrabe ƙwaya da tsakuwa. To gashi nan a yalo da ainihin baki su suke wato kokawa a cikin wannan fage, kuma da dai da wandunansu ya bambanta, ja da baki. To an fara ana abu ɗaya, ana abu ɗaya masu kallo. Yau kokowa ake ta ban mamaki, kai ka ce su dabare ko rufa ido ake yi. Gashi nan dai. Wato abin mamaki masu kallo da ya kamata ku yi nazari. Irin waɗannan al'adu ya kamata a ce a arewa aka same su, amma abin mamaki sai gashi a Legas ake samun waɗannan kai tsaye ba wani wahala. Gashi nan ana abu ɗaya har yanzu dai ainihin mai bakin wando ya ƙi yadda a riƙe hannunsa domin shi ne makarfafarsa. To gashi nan fa an haɗa kai kamar raguna. Wannan abu sai wanda ya gani. Ana abu ɗaya. Alƙalin wasa ya sa ido ya ga yaya abin zai kasance. To har yanzu dai, har yanzu, har yanzu masu kallo. To ina ga an samu 'yan matsala ta tsokanin ido. A wato mai bakin wando ya ɗan tsokana ido koko ya zuba yashi ga ainihin idon yalo, kuma ga alƙalin wasa nan ya je ya kai ɗauki. An sake dawowa turmi na biyu kenan. Kowa na goge santsin hannunsa da yashi. An koma fagen fama. To kai, to kai, to kai. Masu kallo, a nan ake gane maza. Gashi nan fa, gashi nan. Wannan masu kallo shi bature yake cewa wrestling a turance kenan. Kokawa ta ainihin zamani, ko da yake muta mutun tale-tale. Gashi nan ana abu ɗaya. Sai an fara haɗa kai kamar to a haɗa ta ɗaya. Masu kallo, abun nan fa abun ban mamaki ne. Minti 1 da rabi ko 2 ma har yanzu babu wani mummunan hari da ɗaya ya samu damar kaiwa ɗaya. Sai fara da ake yi. To gashi nan abin har da kafa. To gashi nan fa ana abu ɗaya. An sarƙafe juna kamar sarƙa. Sarkin ganga yana kame. To gashi nan. Sai buga ganga yake don ya wato ainihin Ziga su to gashi nan masu kallo, ana nema a fita daga cikin da'ira. Alƙalin wasa ya ce a dawo tsakiya. Wato idan aka wani abun masu kallo sai ka ɗauka rantse-rantsuwa kamar roba da roba ce suka haɗu, domin wato abin kamar ba ƙashi a jikinsu, duk da dai dama majiya ƙarfi ne matasa. To an ci gaba fa, wannan shine turmi na uku. Har yanzu sai mu ba wani mummunan hari da aka samu aka yi wanda 'yan kallo za su yi sowa. To gashi na fa an kama kafa, shi kenan kurin kus malam baki ya samu dama, amma kuma ba nan gizo ke saka ba masu kallo. An fa kama kafa, ya makale kafar, ya makale kafar. To kaji sakata kenan. Gashi dai an riƙe kafa, amma shi kuma ya makale ɗan cinyoyinsa domin sai dai a faɗi tare gaba ɗaya. An kuwa to gashi nan an ku tafi, an tafi kamar wulbaro masu kallo, ya riƙe ya shi kenan. Wannan abu ya yi daidai kamar yadda na gaya muku, wato riƙe kafa ba shine nasara ta kokowa ba, sanin dabaru shine nasara. Gashi wanda aka tafa aka riƙe kugunsa shi ya nasara, wato yalo kenan mai jan wando shine ya nasara. To gashi nan an sake samun kuma wasu matasan a tsakiya, su ma bari mu ga tasu bajintar. To ga su nan su ma fa sun riƙe kafafuna ko in ce hannuwa, kowa na kallon kowa kamar zakaru, a riƙe hannuwa fa. To masu kallo, wato dai kokowa duka kokowa ce, sai dai sanin mayaƙi wato dabarun aiki. To gashi nan shi ne fa, gashi nan fa, gashi nan kokowar fa ake yi, suna dab da da'ira, ƙarshen da'ira. Alƙali ya kora su tsakiya. Dan muke da mu ji kiran sallah na magariba, amma wato ‘yan kokowa kamar sake musu ƙaimi ake. Gashi na ana abu ɗaya. To kai, gashi nan dai kokowa ake, ina ga dab da ake a ci nasara. To an fa murƙushe ɗaya, an murƙushe ɗaya, amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba masu kallo. A hakan dai ba lalle ba ne ya je ƙasa, ya ko tafi. Alƙalin wasa ya ce ayya, tunda haɓa ta riga ta shafi ƙasa an gama. Alƙalin wasa yana goge masa ƙasa a wato kumatinsa. Alƙalin wasa ya sake kiran wasu. Yau koko ta mu a gurguje ake tafiya da ita ba ɓata lokaci, kasancewar lokacin sallah ya to. To amma gashi nan kowa na nasa su darban, kowa na zana ƙasa, ana 'yan dabaru, ana 'yan dabaru masu kallo. Yana ta faman zana ƙasa, ba mu san wane hikima yake ba. To ya riga ya gama, za kuma a zuwa haɗu, an fara gaisawa. Wannan duk hikimomi ne, bacin ya yi sai da ya shafa ƙirjin ɗan uwansa. To wannan dabaru ne na ainihin ba da tsoro, wani kuma ka iya zama gaske. To tashin farko ba wanda yake yarda da wani. Sarkin ganga sai kewaya su yake yana sake musu kaimi. Ana abu ɗaya masu kallo, ana abu ɗaya a idan bainar jama'a. To gashi da inna lillahi an kama kafa. Wannan abun ban mamaki, jansa ake yi, ga dai kafa a hannu masu kallo, ga kafa a hannu an kuwa murza. Shi kenan, dama kafa ita ce wato makarfafa. Alƙalin wasa ya ɗaga hannu a sadaka, Kusan tsafi gaskiya mai shi wannan bawan Allah, mun ga ya tsaya yan dabarunsa, ya zana ƙasa, ya dafa ƙirjin wanda ya kayar, kuma gashi an yi nasara. To masu kallo, kusan wato ana dab da tashi, mu dai kam za mu riga mu tsaye da wannan ɗauka ba don komai ba, saboda lokacin ba da farali ya yi sallah. Yana da kyau duk abin da bawa yake musulmi da lokaci ya yi ya tsaya. Duka duka nan za mu riga mu ja wato akala wannan shiri. A mai fatan abin da muka kawo muku Allah ya sa albarka ya kuma sa wato kun nishaɗantu. Madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ke nan ainihin gari na Lagos, sai ni wato mai gabatar da shirya wani F Dankuli da abokin aiki na wanda yake dafa da ita wannan na'ura, Ibrahim B Sarde, nake cewa wa salamu alaikum jami'an. Mu sake saduwa a wani mako a wannan gida na Alayhi Murtala da ke Sabon Togo, Alaba Rago, Lagos. A sha kallo lafiya.